Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 34.
Ta Hantsi ta kalle shi ta ce, "La, ɗan ƙarya mai ɗaukan hoto a jirgi, ina ka san wancan guy ɗin?" Hararta ya yi ya ce, "Ki daina ce min ɗan ƙarya." Ta Hantsi ta ce, "Yo, ka yi abarka ka zo kana jin kunya daga baya kenan. Kawai ka ce ka tuba yanzu ka daina." Murmushi ya yi kaɗan ya ce, "Wanda ya zo jiya yarona ne, dama sawa na yi ya nemo min gidanku." Na ce, "Me ya faru?" Saurayin ya ce, "Ɗaure ki zan yi, ƙara zan kai ku kuna ce min ɗan ƙarya." Ta Hantsi ta ce, "Ashe za a yi yaƙi kuwa." Shigo to, ta ce ya fito yana taku ɗai-ɗai, dama Allah ya zuba masa iya yi da fankama, ya sha wata gezina sky. Ta Hantsi ta juyo ta ce, "Ka dinga taku da jikinka kana tafiya kamar ka bi hanya kwiɓin bazawara." Matashin ya ce, "Mene kuma kwiɓin bazawara?" Ta ce, "Hanya irin ta ƙauye wacce ko mashin baya iya bi sai dai keke, sai a ƙafa, keken ma da ƙyar. To irin wannan hanyar Hausawa suke cewa kwiɓin bazawara." Murmushi matashin ya yi ya ce, "Ai ku ba a kada ku a magana." Cikin falon ta masa iso, ba komai a ciki sai ƙaton kafet sabo mai kyau. Fita ta yi ta kawo masa ruwa da lemo, sannan ta zauna a gefe ta ce, "Ina yini?" Matashin ya ce, "Lafiya, ya mama, ya gida, ya naku?" Ta ce, "Lafiya lau. Me yasa ka sa aka nemo gidanmu, ko ni ma so kake ka rinjaye ni da irin harkar taku ta social media? Ni dai ba ni da kuɗin saka kaya mai tsada, ban san kuma inda zan samo haya ba. Haka in samo hayar gida mai kyau da iPhone ta 'yan ƙarya saboda na fito tar a ƙara min filter ba da ni ba. Ku dai da za ku yi, Allah ya ba da sa'a, ku je ku yi ta aron mota ba kwa jin tsoron Allah, ku sami gida mai kyau a ara muku, ga shiga jirgi, duk saboda ku tara fans. Ku ne TikTok, ku ne Instagram, Twitter, ina laifin ma ka tsaya a Facebook ɗinmu na gargajiya." Dariya matashin yake yi sosai ya ce, "Don Allah saurare ni." Ta ce, "To." Ya ce, "Ta ya kika zama musulma?" Ta ce, "Ni da 'yar uwata Kadada ta koma Fatima Binta Sugar, ni kuma Nana Khadija." Ya ce, "Nice name, amma na yi murna sosai. Ku Maguzawa ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Mu Fulanin Taraba ne, iyayena a nan Kano suke da zama, ni a Lagos nake zama. In kin ganni a Kano to na kawo mom and dad ɗina ziyara ne. Ko sunana baki tambaya ba." Ta Hantsi ta ce, "Ta ya irin ku kuke da suna ɗaya? Ni kam ka riƙe abinka." Ya ce, "Ke dai kin ba wa zuciyarki ɗan ƙaryar social media ne ni ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Wallahi ni in ba saƙo aka tura min ba bana buɗawa, ba ni da time. Sunana Aliyu Haidar. Gidanmu mu uku ne kawai, dukkanmu maza, akwai yayana Usman yana da aure da matarsa da 'yarsa ɗaya. Sai ni, sai autanmu Islam, shi ne wanda ya ɗauke ni a airport." Na ce, "Masha Allah." Ya ce, "Babanmu babban likita ne, mamanmu lecturer ce. Na yi firamare da sakandare ɗina duka a Taraba. Sannan na yi first degree na a Gojiya. Na yi second degree na a Turkey a kan business, kuma gashi alhamdulillah business nake sosai. Ina da shaguna a Kano, ƙanina ke kula da su. Ina da wasu a Lagos da yarana, sannan da ofis ɗina da komai. Yanzu haka na gama gina gidana a Lagos, a can zan zauna da matana. Ban da ra'ayin zama a Arewa sai da yawo in sha Allah. Tun farko na ganki kin min Na zaci style ɗin gashinki ne ya burge ni saboda ya miki kyau. Ta Hantsi ta ce, don Allah yanzu dama ya min kyau? Ya ce, sosai ma. Bayan na dawo gida na yi ta da na sani akan ban karɓi contact ɗinki ba. Abin ya dame ni sosai fa. In faɗa miki na gaji dai na faɗa wa mama. Gashi gashi tana ta dariya da na ba ta labarin ki ta yi dariya ta ce, Allah ya sa ta aure ka sai ka musuluntar da ita. Ba ki ga yadda mom ɗina ke son ki ba saboda tana so in yi aure dama. Kin san Lagos mata 'yan iska sun yi yawa. To tsoro take ji kar yaronta ya lalace. Sai gashi na yi gamo a jirgi. Shi ya sa na dage na sa yarona ya dinga neman ki. Inda na ga taxi ɗinku ta nufa, a nan na ce ya bi sai gashi kwatsam ya gano min ke. I was so happy da ya faɗa min ke ce. Na ce ka tabbatar? Ya ce min ai shi ne fa na zo. Nana Khadija, idan ba damuwa ina son ki ina ƙaunar ki. Wallahi tsakani da Allah kuma auren ki zan yi in kin amince. Sannan zan ba ku address ɗin gidanmu ku yi duk wani bincike a kaina da ya dace. Ta Hantsi ta ce, haba yanzu na ga saurayi amma da ka turo min wani da kai kamar an kifa faranti. Dariya ya ce, yaron nawa? Ta ce, Allah kansa kamar na baban Kadada. Ya ce, tana ina kuwa? Na ce ai jiya aka kai ta Lagos gidan mijinta. Tana auren wani Faruk abokin Jawad. Ya ce wane Faruk? Na san dai wani Faruk Ibrahim Dangana. Ta ce shi ne wallahi. Ya ce Jawad ɗin ma na san shi, wani mai kama da Balarabe. Mamansa Balarabiya ce asali, yana da mahaukatan kuɗi. Babansa bai daɗe da mutuwa ba. Ta ce ƙwarai to 'yar uwarmu yake aure fara. Ga mamanta a nan gidan ita ce take riƙe ni yanzu. Saurayin ya ce Allah sarki. Ta ce ka shiga ka mata gaisuwa mijinta satinsa 2 da mutuwa. Ya ce Allah ya masa rahama. Ta ce amin. Sannan ya ce yanzu kin yarda ya kina so na? Ta Hantsi ta ce to ga shi nan dai ka bari mu ci gaba da mu'amalarmu zuwa wani lokaci ai za ka gane na faɗa ma idan so ya kama ni ko ya ka ce. Dariya ya ce shi yasa nake son ki akwai bada nishaɗi. Ta ce sai nan gaba ma tana tsiyaya masa lemo yana ta kallonta. Ta Hantsi ta ce Allah ya sa ba anaconda ba ce da kai. Ya ce mota? Ta ce a'a. Wa yake ta mota? Share zancen wata rana na faɗa ma. Ya ce to. Har ciki ya je ya gaida Ummiya ya mata ta'aziyya. Kadada ta Hantsi ta ce surukar Jawad kenan wannan. Ummiya ta harare ta suka fita. Ya ɗan daɗe kafin ya mata sallama ya ba ta 30,000 wai a yi wa Daddy sadaka. Ta Hantsi ta yi godiya ta raka shi ya tafi. Ta dawo gida ta nuna wa Ummiya ta ce to ai an yi masa sadaka. Ana kan yi ma sai dai ta 40. Kawo 10,000 ki riƙe sauran. Ta ce Ummiya ai ta min yawa ga 20,000 sai na ɗauki 10 ya isa. Ummiya ta ce an gode kina son sa kenan. Ta Hantsi ta ce haba Ummiya ba ki ga kalarsa ba ne? Wa zai ce baya son Aliyu Haidar? Yaro son kowa ƙin wanda ya rasa. Yaro ɗan fillo kyakkyawa ga kuɗi ga gayu ga hankali ga addini. Kawai a yi bincike. Ummiya ta ce to yanzu kin ga ba Daddy ba mu da namiji shaƙiƙi a garin nan. Danginmu kuma arna ne ba za su kalle mu ba. Babana a ƙauye yake kawai zan faɗa wa baban Najila sai ya wuce miki gaba kawai ni kin ga takaba nake kuma ba za a yi gaggawa ba mu bi komai a natse. Ta Hantsi ta ce to Ummiya. Babar Ummiya tana gidan Ita ma ta ji daɗi da ita ake hirar. A ɓangaren Abba kuwa, ƙanin mahaifin Jawad, biki ana ta shirye-shirye shi da Safna. Komai na gidan sai da ya canja, ga Jawad ya ƙara masa jari, abin sai wanda ya gani, soyayya suke sosai da Safna. Ɓangare ɗaya kuma Umma tana maƙale a zuciyar Abba. Ɓangaren Umma kuwa, cikin ƙawayenta wata Hajiya Lami, ita ce ta shirya har ƙauye ta samu Umma tana ta tuƙa tuwo wajen magariba. Duk Umma ta rame, tana shiga ta ce, "Hajiya Barira, ashe ke ce ma a gindin murhun?" Umma hayaƙi ya rufe mata ido ta ce, "Hajiya Lami shigo, ke ce a garin?" Ta ce, "Dare zai min, sauri nake, mijina bai san na taho ba." Umma ta sha majina ta goge fuskarta da rigarta, sannan ta rufe tuwon dawar da ta gama tuƙawa. Ta ɗauko tabarma suka zauna ta ce, "Ina 'yan gidan fa?" Umma ta ce, "Sun shiga maƙwabta gaisuwa." Ta ce, "To bari ki ji abin da ya kawo ni, mijinki Alhaji Nasir aure zai yi, ya kusa aure wallahi, bikinsa saura sati 2, kuma da 'yar ƙawarki Hajara, 'yarta Safna dai da kika sani, to ita zai aura, in za ki san me kike ki sani." Tana gama faɗa ta miƙe ta ce, "Na tafi, ki dai yi aure ki fito ki koma gidanki." Ta tafi ta bar ƙauyen don kar ma a ganta. Umma ihu ta saki ta rufe bakinta ta cire tare da sake ɗora hannunta a kai ta sake kurma ihu ta toshe bakinta ta ce, "Wayyo Allah na shiga uku, yanzu haka Nasir zai min? Namiji ba amana, yanzu ni zai wa haka?" Sai kuka Umma kamar ƙaramar yarinya kuka take tana tsinewa ƙawarta Hajara ta ce, "Zan dawo wallahi 'yarki sai ta bar min gida, sai na sa an sake ta, sannan na lakaɗa mata shegen duka." A haka 'yan gidan suka iske Umma tana ta kuka tana sumbatu ba wanda ya kula ta. Tana ta kuka ta kalli mamanta ta ce, "Na rantse da Allah inna idan ba ku ƙwato min 'yancina ba wajen Alhaji Nasir ba, sai na gudu na bar garin nan." Suka buɗe baki suna kallon ta. Babanta ya ce, "Wane 'yanci ya rage miki a wajen mijin da ba ki da igiyarsa, shashasha?" Umma ta sake kurma ihu tana, "Na shiga uku, na jawo kaina, budurwa zai aura, 'yar gidan ƙawata, wayyo gara ma ni na mutu na huta." Umma ba wanda ya kula ta har ta gaji da kukanta ta tashi ta zubo tuwonta ta ci ta ƙoshi sannan ta je ta yi sallah. Tana idarwa ta kwanta a wajen tana tunanin 'ya'yanta kar a azabtar mata da su. Ƙirji ta dafe tuna yadda ta dinga zaluntar su Minat. Ta ce, "Na san ma dole a yi wa yarana, tunda yanzu mata da yawa ba su riƙe ɗan wani ba, bare Safna da ta san su sarai." Tana kwance sai hawaye. Allah ka sa kar ta azabtar min da yara. Allah ka kare min yarana. Taliyar da ta dinga dafa wa su Nawwara ta tuna. Taliya da mai da yaji da sassafe kullum yaranta su karya da shayi da biredi, ga ƙwai da dankali da farfesu. Miƙewa ta yi tare da zama dirshan. Ta ce, "To ko Najila zan roƙa ta kwashe min yarana ta riƙe a wajenta kafin na koma. Kai wannan ba su da mutunci, ta hanyar da mutunci ya bi ma jinin maguzawan nan ba su bi ta hanyar ba. Kar na jawo na sha ashariya a banza." Umma rasa mafita ta yi ta haƙura tare da zubawa sarautar Allah ido kawai. A ɓangaren Najila kuwa, yau haka na yini Jawad ba inda ya je, kawai jinyata yake, motsi idan na yi sai ya ce mene. Yau ina ganin gata, ban taɓa sanin ya damu da ni haka ba sai yau. Wanka da komai shi ne ke min, abinci ma a baki yake bani sai na ƙoshi. Yanzu ma bayan na yi sallar isha sai gashi har ya dawo daga masallaci hannunsa ɗauke da leda ƙatuwa.
Da kayan ciye-ciye iri-iri. Ido muka haɗa ina zaune a saman sallaya ya sakar min murmushi. Kaina na sadda ƙasa saboda wata kunyarsa nake ji idan na tuna abin da suka faru tsakaninmu. Ya yi kyau sosai amma kunyar faɗa masa nake. Sai na yi shiru sai dai na yi ta kallonsa. Zai fita ya ce ina zuwa, bari na je wajen yaran nan na ga me suke yi. To na ce. Ya fita, yana zuwa ya iske su suna ta wasa har su Asma'u. Ya ce kun yi sallah kuwa? Suka ce eh mun ci abinci, karatu ma da assignment, muna gama wasan sai muyi shirin bacci. Ya ce ya yi kyau, anty ta ce a gaida ku ba ta da lafiya. Minat ta yi tafi tare da hantsilawa saman gado ta ce kai ne ka hana ta zuwa ka ƙwace ta, ai gobe za ta dawo ne wajenmu. Ba za mu bari ta dawo ba tunda sai ka hana ta ta zo, gashi yau ba ita ce ta mana wanka ba. Jawad ya yi dariya ya ce Minat sarkin surutu, to za ta zo gobe idan ta warke. Ka ji yaya, yau ba mu ganta ba, ƙalau take, cewar Ayana. Ya ce to wasan ya isa haka, a je Nani ta muku wanka ku kwanta, gobe akwai school, gobe Monday. Asma'u shirya wasu ku kwanta. Suka ce to. Ya ce good night, ya juya ya tafi. Kowa sai ya ce yaya good night. Tun yana amsawa har ya gaji idan su Minat sun faɗa ya fi sau 10. Ɓangaren su Hafiz ya shiga ya iske sai Walid kawai yana shan tea. Ya ce sannu yaya. Jawad ya ce ina sauran? Walid ya ce sun fita wai kallon ball sinima. Ok, ya ce good night, ya wuce samansa. Yana dawowa na kalle shi, ƙananan kayan da ya sa farare sun masa kyau, sun amshe shi sosai kamar ya cire. Ido ɗaya ya kashe min ya ce lafiya yau dai? Na ce me? Zuwa yayi ya raɗa min a kunne na, na ga kina ta kallo na. Na ce hmm, kyau ka yi wallahi sosai. Jawad ya ce shine tun ɗazu baki faɗa min ba? Na ce ni dai kar ka cire kayan yau. Dariya ya ce to kin san dai ba zan iya bacci da su ba, ina laifi ki ce a siyo wasu irinsu a yi ta sa miki. Na ce to a ƙaro wasu sun yi kyau. Abin da kika ce haka za a yi yanzu ranki ya daɗe. Sarauniya mai tukunyar zuma me za a yi? Dariya ya bani yanda yake min ladabi, mutumin da yake min rashin mutunci kala kala a baya. Ina dariya na ce wanka ka sake gashi ni sannan ka shirya ni. Ya ce ki daina cewa a gasa ki sai ka ce wata kaza. Dariya muka yi a tare na ce to ai na zama kazar ma. Kayan jikinsa ya cire daga shi sai boxers anaconda abin da ba a cewa komai. Na ce don Allah ka dinga sakayewa, tsoro nake ji. Miƙa yayi ya ce ai so nake ki saba da ita. Ya zo ya ɗauke ni tare da miƙar da ni tsaye ya ce idan za ki iya wankan nan please ki, wallahi idan na miki ba zan iya haƙura ba sai na ƙara kamo channel. Ina jin haka na ce zan iya. Na faɗa toilet jiki na tsuma saboda tsoro. Da kaina na yi komai sannan na fito ya shiga wankan. Har ya fito lokacin na saka kayan bacci, 'yar ƙaramar riga dark green and orange da ɗan wandonta ɗan ƙarami sun mun kyau sosai. Ya ce kin ga haka ya fi sauƙi sauƙi amma ina ganin ƙirjin nan naki ba zan iya haƙura ba. Shi yasa bana so kuma na miki illa. Na ce na gode da hakan. Ya yi murmushi yana fesa body spray a jikinsa ya dawo gabana yana ta faman kallo na. Bayana na juya masa ina dariya na ce don Allah ka daina, kar ka jawo min masifa. Wani gajeren wandon ya saka. Na ce ka sa rigar. Ya ce kin manta ni fa dama ba koyaushe nake kwanciya da riga ba. Ban saba ba sosai. Kin sani kuma. Yana bin ƙirjina da kallo ya furta baki ci abinci ba. Na ce na ga nama Amma ni yau milk ɗin zan sha, idan can dare na ji yunwa sai na ci.